Madam Aishatu. Sai kuma wata tambayar daga Abuja, Najeriya.
Sunana Labai Titi Laminga. Hukumomin ƙasashe suna shirin buɗe makarantu. Waɗanne matakai ya kamata a ɗauka don ganin cewa ba a samu matsala ba idan ɗalibai suka koma makaranta?
To mu nan wajejen mu dai an riga ma an buɗe. Matakai da ya kamata a ɗauka cikin makarantu, ko na boko ne ko kuma na zo, ya kamata kowane yaro ya zo da takunkuminsa. Ya kamata yara kaɗan su shiga cikin aji kowa ya wanke hannu. In aka shiga cikin aji kuma wannan sa tazara tsakanin mutane, ya kamata kowane malami na makaranta ya zamanto ya kula da haka. To kin ji irin matakai dai wanda ya kamata a ɗauka. Akwai kuma zance na wajen jarabawa. Lokacin jarabawa kahin ya zo, ya kamata duka ɗalibai a waye musu kai, su gane da abin da ya kamata a yi, ka a bari sai guri ya ƙure sannan a ce za a yi waye kai. Tun yanzu ya kamata a fara kwatanta musu da ƙaƙa ya kamata mutum ya yi a cikin ɗakin shawara, ɗakin jarabawa.